Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. ‘Yan uwa, barkamu da sake saduwa da ku a cikin wannan tasha mai albarka. A yau darasin mu zan nuna muku yadda za ku gani my activity ɗinku na Google account ɗinku. Misali a ce idan kana Gmail, misali idan kana Gmail daga farkon, a ce yanzu 2020 ne, to kuma ka buɗe Gmail ɗin 2020, so sai 2021 ta shigo, kun ga akwai ka buɗe Gmail ɗinka kenan a shekara ɗaya. To misali idan ka sa shi wannan my activity ɗin, za ka ga searching ɗinka na baya, ko kuma me duk abin da kai searching, duk abin da ka duba na baya, za ka ga shi tun daga farkon 2020 ɗin nan har zuwa 2021. To dai yanzu ya za mu gane wannan abun? Na farko za mu shigo cikin Google Chrome na wayar mu haka. Misali mun shigo, sai ka zo nan wajen searching, nan wajen search, sai ka rubuta my activity haka, my activity haka, sai ka sa dot google, sai ka sa dot google, sai ka sa dot com haka, sai ka yi searching. Kana yin searching zai kawo ka nan haka. To in ka tashi, wannan shine Gmail ɗin naka. Wannan kun ga mai alamar Y shine Gmail ɗin naka kai. To sai ka yi ƙasa, sai ka yi ƙasa. To wannan shine activity ɗinka. Kun gan su nan, kamar a ce search for my activity with Google. Yanzu muka yi shi ƙarfe da minti 49, yanzu dai muka yi shi haka, za mu yi ƙasa, za mu yi ƙasa. Wannan shine activity ɗinmu, duk abin da muka duba. Kun ga yanzu mun zo ƙarshe. To amma kai da yake misali in ka sa zai yana da yawa, ka daɗe baka duba ba, to za ka gansu da yawa activity ɗin naka ne. Duk da yake ni activity ɗin kun gan shi bai wuce guda biyar ba haka. Shine kawai na kan Gmail account ɗin namu. Amma kuma wannan duk shine inda aka duba my activity ɗin. To wannan dai shine ƙarshen darasin namu, da fatan kun ji daɗin shi. Da Allah ku zo ku danna subscribe, sannan ku danna alamar ƙararrawa, sannan ku mana like bidiyon mu, sannan ku share. Mun gode.